Assalamu alaikum. Yau kuma ga mu nan a jikin kwakwa wadda take ake ce ma kwakwar manja. Wato ita wannan kwakwa da kuke gani, ita ma ana shuka ta a gida, ana shuka ta a gona. Lallai duk inda ka shuka ta za ta yi maka amfani 100%. Kai dai ka kasance domin ka mallaka ɗaya ko da yawa, ko a gida ko a gona, domin amfaninka. Wani abun burgewa ko kuma wani abun buƙata da ya kamata mutane su sani, ita wannan kwakwar manja wato tana hana zaizayar ƙasa. Bayan tana hana zaizayar ƙasa, sannan kuma tana sa wuri yayi ƙarfi. Sannan kuma ‘'ya'yanta ana yin manja da su. Bayan manja, wa'innan ‘'ya'yan ana fitar da wani kalar mai wanda shi ma yana amfani kamar man gyaɗa haka za ka gan shi. Sannan kuma ana amfani da ‘'ya'yanta wajen dafawa a ci domin nishaɗi. Saboda haka lallai kwakwar manja tana da gayar amfani. Idan muka duba tarihin wasu ƙasashe da suka ci gaba, za mu ga cewa arzikin da Allah Ta'ala ya ba su na kwakwar manja ya taimake su 100% domin ci gaban ƙasarsu. Saboda haka ina kira gare ka da ke da ni da ku duka mu haɗu domin mu inganta wannan harka ta noma da kiwo, amma a zamanance. Saboda haka masu kallon mu, ku kasance tare da mu.